أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wanda ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya hau abin hawan sa ya daidaita, yakan gode wa Allah madaukakin sarki, yakan yi addu'a musamman idan tafiya zai yi, kamar yadda ya tabbata a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Manzo Allah yakan faɗa ka idan ya hau abin hawa, yace: "Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin hawa din, mu ba masu iya biyan wannan ni'ima bane." Sannan sai ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah, ya faɗa sau uku. Sannan ya girmama Allah, ya ce Allah shine mafi girma. Sannan idan tafiya manzo Allah zai mai nisa, ce: "Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi 'anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi as-safari wal khalifatu fil ahl." Sai ce: "Ya Ubangiji, wannan tafiyar da muke yi, ya Allah, ka nade mana tafiya ɗin, ka sauwaka mana tafiyar, ka kuma nade mana nisan tafiyar, ka kiyaye mu. Allahumma inna na'udhu bika min su'il munqalab, min su'il munqalab, ka kiyaye mu daga mummunan makoma, wa ka'abatil manzar, da mummunan gani." Ma'ana ya roki Allah ya kare shi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi. Ya zo a cikin sunna, idan mutum ya hau tudu a halin tafiya, sai ya kabbara yana "Allahu akbar, Allahu akbar." Kana kan abin hawa yayin da zaka hau tudu, zaka hau hawa a mota ne, ko a babur ne, ko a keke ne, ko a kan dabba ne, kana kan hawa din kana "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Idan ka zo gangara, kwari, sai ka ce "Subhanallah, subhanallah, subhanallah."